To wannan ana ce mai tsarki. Sannan kuma akan ce da alwala, ita ma takan iya zama ma'anar tsarki. A Larabci tana ɗauka at-tahara. Sannan ana cewa da wanka shi ma na janaba akan ce mashi at-tahara, saboda yana ɗauka wannan ma'ana ɗin. To duk muna karanta wannan da kuma bayani da hukunce-hukuncen irin wannan. Sannan muka gangaro kan abin da ya shafi bayanin banɗaki, wato idan mutum zai shiga makewayi, muka ce zai shiga da ƙafar dama, zai shiga da ƙafar hagu, idan zai fito kuma zai fito da ƙafar dama. Sannan kuma zai yi addu'a idan zai shiga, haka kuma idan zai fito zai yi addu'a. Amma ba ana nufin lokacin da mutum ya shiga ciki ba, zai yi addu'a ne lokacin da yake nufata shiga, haka kuma lokacin da zai fito zai yi addu'a. So sai kuma aka ce, malamai suka ce me yasa wanda ya shiga ban ɗaki ya fito, manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar mu ce gufranaka. A wata riwaya ko da dai tana da rauni, amma shawahid nata zai iya bata martabi na hadisi hasani, za a ce alhamdulillahi allazi azhaba anni al'adha wa afani. To duka guda biyun muka ce menene hikimar faɗan su, wanda malamai suka ce shi hadisin gufranak, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi gafara Allah ne saboda a ranar lokacin bai ambaci Allah ba. To saboda kada mutum ya ɗauki lokacinsa baya ambatan Allah. Wannan kuma muka ce ko da a ce mutum ya zauna bai ambaci Allah ba yayi laifi, to shiga ban daki ba zai kawo wannan ba, saboda shiga din ba zama kai ba, ba zama kai ka huta ba, wata buƙata ce ta kai ka. To buƙatar da ta kai ka ba a cewa ka je ka yi zaman dirshan ko ka je ka yi zaman hutu ko zaman shaƙatawa ko wani abin da ya kama da wannan, zai wahala. Don haka abin da ake nufi a kusantuwar bawa zuwa ga Allah, manzo Allah sallallahu alaihi yadda yake kusanci zuwa ga mahaliccinsa ta kai ta kawo, wannan lokacin yana da tsada. In mutum ya shiga ban daki in ba da dadewa ba, yayi nisan duniya ya minti 10 ko minti 15. To da sai ka ce yanzu minti 15 menene a ciki? To amma ga wanda ya san Allah, ga wanda ya san lahira, wannan minti 15 din tana da tsada, tana da tsada. Shi yasa zai zo ya mutunta ta. Saboda me? Saboda rayuwa ta duniya a ƙididdige take tamu. Ita kanta duniyar ƙanƙanan lokaci ne da ita a gurin Allah in ka auna ta da lahira. Ƙanƙanan lokaci ne da ita, kusancin ta ƙarami ne. Sannan kuma in ma ita duniyar ta daɗe kuma tana ci gaba da daɗewa, to kai da zaka rayu a cikinta, idan ka shekara 100, to ka daina jin daɗin cikin duniyar. Akwai abubuwa da yawa in dai sunansu kayan more rayuwa a duniya, ka daina jin daɗin su gaba ɗaya a wannan shekarun. Ba ka son su, ba ma ka jin ɗanɗanon su, ba ka jin daɗin su, ba ma ka son su, an ma haramta ma amfani da su. Wannan kana nan kenan a lokacin da kake kwaɗayin rayuwar duniya yanzu kenan kana matashi. Amma idan ka tsufa ba ka buƙatar ta, ba ta burge ka, ba ka son ta. To idan ka mori rayuwarka kana matashi, to zai zanto bayan ka girma sai rayuwar ta ƙara burge ka, sai ta amfane ka. To shi yasa ake cewa, amma in ba haka ba, kai maganar da kake yi, mata da 'ya'ya suna tsayawa su ta kallo, duk kowace rana akwai hizbinta, akwai wuridinta. A cikin kwanakin da ka lissafa akwai ranar da za a kalli fim kaza da mai gida da 'ya'yansa, ko a TV, in ba TV a waya za a je a turo, za ka ba da kuɗi ne, za ka ɓata magana, ɓata lokaci dama wannan ba su da kuɗin da ɓata lokacin wannan duk ba su san muhimmanci. Sai ran da mutum zai mutu zai gane ko wannan fa mai ƙoƙari kenan, wanda ya ƙoƙari iyayen sa, ran da zai mutu zai bar duniya zai gane iya abin da. Amma kullum akwai fim ɗin da za a saka, matarka ta haddace, ƴaƴanka sun haddace, ba kuma ka isa ka hana ba, dan asali kai ka fara ɗora su a hanya, kuma ba za ka iya hana su ba yanzu, ba ma zai yiwu ba. Da haka suna da ranar da za su kalli fim ɗin da suke so su kalla, ko kana so ko baka so, ko ma ko ma ba, dole za a kalla, a zo ana ba da labarinsa. Tattauna da gidanka za su yi, iyalinka da mata kan wannan fim ɗin da aka yi jiya ne. Sannan suna dakon na rana kaza da za a saka, shi ma ya zai yi, ya ƙare, shi ma sai a zo a yi amfani da haka. Rayuwar za ta zo har girma ya zo musu. Wai wannan suna ɗan zuwa makaranta ta boko da islamiyya kenan fa, to ina kuma ba sa zuwa? To haka har girma ya zo musu, sai su je sai a aurar da su, in mata ne, To kuma abin da suka saba, to kuma amarya ce, amarya kuma kana son ta, ba ka so ta yi laifi ba, da haka za ta yi kallo. Eh, ba laifi ba ne ka kawo TV, za ka kawo TV mana, ai ba kullun za a yi karatu ba, kullun za akwai ran da za a zauna. To amma akwai abubuwan da za a iya kalla sai su baka nishaɗin da bai fita daga haddi na shari'a ba. Amma akwai abubuwan da su yanzu abubuwan da ake sun shagalta ka ga barin Allah gaba ɗaya, rayuwarka ta tafi ne a duniya, duniya kake tunani, duniya kake so, ita kake ƙauna. Ba da an zo wajen karatu ba ka so, ai ba ma ka san, ba ka yin karatu, ba ka san shi, kuma baya ma daɗi, da haka baka buƙata. Duniya ita ce a gaban ka, ita kake so. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da bai wuce minti 15 ba ya nemi gafara Allah akan wani shi fa baya laifi, bai saba Allah ba, bai aikata laifi ba, amma ya nemi gafara Allah akan abin da ya aikata. To ina ni da kai da muke zunubai, muke laifi, kuma muka bar lokaci ya tafi akan tsawon lokaci. To wannan mun karanta. To yau kuma insha Allahu sai malam ya kawo wani babi wanda yake da matuƙar muhimmanci, shine manzon Allah sallallahu alaihi yana son mu, yana ƙaunar mu. Duk yadda kake son matarka, kake kishinta, manzon Allah sallallahu alaihi sai da ya fika, ya nuna maka yadda zaka so ta fiye da komai. Duk yadda kake son ƴaƴanka, manzon Allah sallallahu alaihi sai da ya nuna maka, ya kuma so su fiye da komai. Sannan kafin nan Allah madaukakin sarki shi yayi mu, to yana ƙaunar mu, yana tausayin mu, yana son mu, baya son ya azabtar da mu. In ka ga bawa ya shiga wuta an azabtar da shi, to zaluncin bawan ya kai, son zuciyar bawan ya kai, ta'annutin bawan ya kai, laifukan da yake aikatawa sun yawa, baya son Allah, ya manta Allah, ya ɗauki rayuwar duniya gani ke ita ce daidai, ya manta wani lokaci ko bai mutu ba, lokacin in yayinka ake, akwai ran da an daina yayinka, kana nan baka mutu ba. Lokacin da kake da mulki ko kake da takama ko kake jin kai wani ne, akwai ran da za a zo a yi ga ka baka mutu ba, ga mulkin ana yi, ba a sa ka, ba a neman shawara ka, kuma ana mulkin, kuma ko ka so ko ka so haka kai ma mulkar ka ake, haka za ka yi da haka ba yadda ka iya. To in ya zama haka ne wannan rayuwa haka, to me za ta burge ni a ciki? Babu, ba za ta burge ni ba. To yadda Allah yake son mu, yake tausayin mu, manzo Allah sai yake son mu, yake ƙaunar mu, to sai ya tsara mana wani lamari. Rayuwar nan gaba ɗaya wadda manzo Allah sai ya tsara mana, idan mun bi shi, Allah ya ce in mun bi shi to za mu shiryu. To ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya ce ni mai ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin ma a Najeriyance ya zama izgilanci, ya zama saban Allah. A'a, ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama izgilanci, zai zama saban Allah ta yaya? Idan mutum yanzu mawaki ne yana ashararanci, sai ya faki sai ce shi masoyin manzo Allah ne. Can fa ga gefe masoyin manzo Allah bai yin wannan aiki, amma zai yi saban Allah duk da yake a cikin ma saban Allah yake dumu dumu, sai ya ce ai mu masoya manzon Allah ne. Za a zo a yi posting da waƙa ko da rawa ko da kalmar batsa ko da saban Allah ko abin da zai iya janyo fushin Allah, sai wani ya comment ya ce mai kaunan manzon Allah. Manzon Allah yaushe zama abin wasa haka? Eh, lakin me za a yi da lakin me, wace daraja zai kara ma? Amma kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da kima da mutuncin da in an kirawo shi ana samun nutsuwa da hankali, amma wani a aikin banza, aikin wofi, a wani comment ya buɗe baki ya ce mai ƙaunar manzon Allah. Yanzu duk ayyukan da kake sai kai ma comment akan me? Yaushe ma nake da lokacin duba comment ɗinka? Yaushe nake? Wani irin hauka ne da sakarci wannan? Kadai sai ka shiga jahannama akan wannan in baka tuba ka daina ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne ba, ba a ɗauka. Yaushe manzon Allah ya zama abun wasa haka? Posting din da aka yi saban Allah ne ba, ba wanda ya sai kare wanda. To in ya kare, ga yamin lada nawa za a samu? Ai shi addini abu biyu ne: in na ce laifi ne, ga dalili; in na ce ibada ne, ga dalilin samun lada. Wanda yayi wannan kawo lada nawa zai shi da ya post din lada nawa zai samu? Wanda ya comment din lada nawa zai samu? To ya kamata da kaga ɗanka ya kai mai dukan tsiya, in ya fi ƙarfin ka kai shi wajen hukuma, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin wasa ba ne. Baka bibiye iyayenka, sun fi ƙarfin ka. Kowa wannan wayoyin da kake gani, ku kanku da muke zaune muke karatu da ku, wanda za a ce ga wayata ni na kawo, kuma ku kawo wayoyinku, kowa a burkice shi, kai ka ku duba mun wayata in fita, kowa bai so a duba mai wayarsa, saboda kowa yana zuba sharri bai. A to kuma yaushe za mu gyaru? Da malaman da ɗaliban da kowa ba shi da gaskiya. Yanzu kowa ga wayata, ka kalli, a fara da chatting, a fara hotuna chatting, kowa bai so. A to ba mu da gaskiya dukan muke nan. To me amfanin karanta ba? Me amfanin karatu? Ba shi da wani amfani kawai. Amma in kana da abu da gaske, Allah fa yana ganin zuciyarka ne, da gaske kake abu ko ƙarya kake.
Karatun da kake da gaske kake, tuban da kake, istighfar da kake, kai da gaske ma kai in ka ɓoye mana kai shigan musulunci, kai shigan malinta, mu kenan bayi. Amma Allah ba za ka ɓoye mai ba. Duk abin da kai yana ganin ka, ya san da ma zuciya yake amfani ba da baki, dan baki zai iya ƙarya, zuciya ku ba wanda ke ganin ta, ba wanda ke idla'i a ciki sai shi, shi ya mallake ta subhanahu wata'ala. Amma kowa sai ya zo mai saban Allah, sai ya zo yana saban Allah, shi masoyin manzo Allah ne. A'a, wannan idan ba a gyara ba, bala'in da na rantse da Allah mun dinga ganin musifu da bala'i kenan. Shi yasa batun wai ka ce mai ya ƙara tsada, amma kai shi 1200 ya ma fi daɗin lissafi. 1000 duk lita kai da 500 ma ya kamata ya zama. In dai har za mu raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu raina Allah, mu raina addini, mai zan izgina cewa wanda yake magana ba wanda ya damu da wannan. Shi abin da yake damuwa, wane ya ci, ko wane kujerarsa ta dawo, ko wane kai, shi kawai dai ya sa nan ne abincinsa yake. Shi wannan nan fa akwai lokacin da za a yi bashi, ko yana duniya akwai nan da za a yi mulkin bashi, ko kuma Allah ya ɗauransa. To shikenan, wani ke azurta ka, ko wani ke baka abu, amma baka so saboda baka ganin girman Allah. Saboda haka duk ƙarya muke yi. Shi yasa wannan wayar in ba dan lalura ba da riƙe ta sharri ne. Tana da alkhairi irin nata, amma a mafi yawan lokaci dukkanin muna riƙe ta, tana zama mana sharri. Babban sharri in har ya zama minti 15 ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ne gafara Allah, to awa nawa muke muna chatting? Iya wannan gaya wa kanmu gaskiya ne, amma ba wanda yake so. Ba waye ka wani littafi ka ɗauka ka karanta a rana? A waye ka zaka iya da ko littafin da zaka karanta, zaka iya da hukuma tafsiri tsakaninka da Allah ka karanta ka duba littafan da ka aje su a gida sun zama a kanta suke aje, ko kana karanta su kana bibiyar mas'ala, kana wannan karatu muna yin sa ne. Kowa ya koma ya aje littafin sa, sai rana ya ce zai kada kuwa. To kuma yana so ya zama malami, to ya za a yi ka zama malami a haka? Wannan hadisin da muka yi, sai ka in mun yi hadisi 40, 30, 20, 10, 15, ka karanta su kafin rana ita so 10, kowanne kana bi a inda ya zo marja'insa, ka bi marja'i, masadir, maraji, turuq, shawahid, ka bi ka, to zaka fahimci addini, zaka fahimci yadda saƙon yake, zaka fahimci maqasidu shari'a. Amma ba a bi wannan bai ɗalibai kenan. To kuma ina abu shi sau za ga a da wa'azi ɗaya za a yi, ba a cewa hadisin na Bukhari ko yana Muslim ko ya inganta ko bai inganta ba. Wa'azi kwa ɗaya ne, duk unguwan nan malam mutum ɗaya ne mai rediyo mai rikoda za a samu, ko unguwarku ko ƙauyenku, sai ya saka kaset, ya danna kaset ɗin ana karatu. Kowannan da an zo ana wa'azi kowa ya shiru. Waƙar infiraji ake dan ana yin wasu sun kuka infiraji, ba fa karatun Alƙur'ani ba ne ko hadisi, waƙe ne da aka yi na nasiha da sauransu, amma wasu suna kuka hankalinsu a tashe, hankalinsu a tashe. To yanzu duk wayarka wajen malamai 100 duk karatukansu, amma ga yamin karatun da a sati wani karatu ne shiga ranka tsakani ga Allah, karatu nawa ka gani, yaushe ma ya shiga? Saboda dukan mu ba gaskiya muke yi ba, ƙarya kawai muke yi. Kawai karatun ana yi ne, ni ma nan zama malami, kai ma malami ne, to duk malantar ma duk ta yi yawa, duk mun yawa. To kuma wannan malantar kai a karan kanka wani tasiri te ma wate? To shikenan mun kani, to mu dawo gidanka gaba ɗaya a jibe ka ƙwarya, daga nan ka tashi daga aiki, unguwarku, iyalinka, ƴan uwanka, to duk ba su ba za a yi musu wa'azi ba, kuma za ku yi musu addini ba, sai ƴaƴan wasu. Amma in ka kula gaba ɗaya ƙarya muke shi. Yaya yaya a yi haƙuri, in ko me ake buƙata in aka zo sai a tambaya. Saboda haka abin da ake so shine a addini ka zama da gaske kake, in ƙarya kake yi, wal atu'allimuna Allah bi dinikum, Allah kuke gaya wa kuma masu addini ne masu ai Allah shine mafi sani. Sahabbai fa wanda suka ga manzo Allah suka rayu, Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahi yamunnu alaykum an hadakum lil da Allah bai shirye da kai ba, za ka yi gorin ka musulunta ko kai malami ne ko kai kaza. Da haka duk karatukan da suke ga audios inda ake saka audio din kaza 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 kaza, ga kuma bidiyoyi, kai kora mana wa'incan, ga kuma bidiyoyi, amma dukkaninsu a wayarka baka amfanuwa da su. Kai kanka ba sa ma tasiri. Yaushe za ka koyar da wani? Yaushe za su ba tasiri? To ƙarya muke kenan a addini. Saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana, ko ta so ko mu so ta ko kan mu so ta ko ta mana daɗi, ita ce gaskiya. Mu gaya wa kanmu gaskiya. To daga nan Allah ya ga da gaske muke shi kenan. Amma ba haka ba, tsadan man fetur ka ƙara cewa ka za ka sai shinkafa ta zama kaza, ka gama ƙorafi kuma sai ka saya. To me amfanin ƙorafin? Yanzu mai ana sai da lita kaza, ka gama ƙorafi sai ka shiga mota. To me amfanin ƙorafin? Kawai ka shiru ka saya.
Ko me duka waɗannan azzaluman shugabanni, in ana ganin azzalumai ne ko ana ganin suna cuta, to mu me muke yi? Bare yanzu duk ana magana zaɓe ne, hankalin kowa wani ya baya wani. Har yau akwai wanda bai dawo ne ma magana ba saboda kanan uwarsa ne gwamna, ko saboda kanan babansa ne da ya takara. Har a gama gwamnati ubansa ba zai kwamishina ba, shi ba zai kwamishina ba, amma bai ma magana saboda masifa. Shi yana talaucin da tsadan man da ake yi, da kai da ni dukan mu ɗaya ne, ba a ware 'yan jam'iyya da aka so su ba, kowa yana duka ɗaya muke. To menene na rigima, menene na damuwa? Ta ma gaba ɗaya kullum mu a haka muke. To kuma sai ka zo ka ce shinkafa ta kai kwano 3,500, kana a to nawa kake so ta kai? Ta kai 5,000 mana. Ai in matakar mu haka muke da addinin, ba mu da gaskiya, ba gaskiya da addinin ba, to shinkafa sai dai ka hakura. Amma ka gama mita sai ka saya mai ya kai lita ya kai 1,500 ma, kai alaka ka da Allah da gaskiya kake ko ƙarya kake? Amma dukkanin mu muna ƙarya, muna yaudarar kanmu ne, ba gaskiya muke ba a addini, kuma sannan muna ɗaukar gaskiya. Wannan shine daidai. Karatuka nawa ne a ga ya tasirin da suka yi? Kasa ɗaya a unguwa da dukan ko sai a zo a ce a sa kasa na ranar sati, ko yadda ka san an yi mutuwa a unguwar, saboda gaskiyar mutumin mai karatun da tsoron Allah sa da mutanen da. Amma yanzu duk ƙarya muke, ni da nake faɗan ƙarya nake, kai da nake gama makareta, a yaushe zai zama daidai? To wannan shi ne abin da ya kamata mu fahimto. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu, saboda ƙaunar mu sai ya koya mana wani abu. Akwai ƴan uwan mu a halitta, su ne aljanu. Aljanu Allah ya halicce su da abin da ya halicce su jinsin wuta, kuma su Allah ya ba su wani taswiri, sukan iya zama a maciji, sukan iya zama ƙadangare, sukan iya zama beguwa, sukan iya zama wasu halittu. Suna iya wannan tasirifin, aljanu suna iya yin wannan. Suna da dogon rai ba irinmu ba, suna daɗewa a rayuwa, suna dogon rai ba irinmu ba. Sannan suna aure kamar da muke yi. Su iska ne, ba irin ba yadda ba haka ba, ba irin halittar mu ɗaya da su ba, su iska ne. To kuma su ma yadda a cikin mu akwai musulmai, haka su ma a cikin su akwai musulmai. Yadda akwai akasin haka a cikin mu, su ma akwai akasin haka. Dukkanin aljanu haka suke. To waɗannan aljanun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu. Allah subhanahu wataala sai aka ce ga inda suke zama, ka koyi inda za in zaka shiga guri ko in zaka kaza ka kiyaye da kaza saboda su. Ashe da Allah bai tausayin mu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙaunar mu, sai a shiru da mu. Amma sai da aka gaya mana, amma saboda taurin kai da tsaurin ido irin namu, ba wanda yake bi, ba wanda yake kwaikwaituwa, ba wanda yake kiyayewa, sai cuta ta faru ai ta kuma neman magani, ai ta kuma addu'a, ai ta cewa aljanu azzalumai ne. Kai ma azzalumi ne, kawai dai ɓangaren zaluncin ka ne ba a shigo ba, na aljanin yanzu ne ya bayyana. Kai ma in naka yi bayyana za a ga azzalumi ne kai. To amma in ka ba abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai wani abu ya faru na sai a ce to haka Allah ya kaddara, ya kaddara ne dan ya jarabce ka, ko dan ya kankare maka laifuka, ko dan ya daga darajarka, ko dan ya zama maka fara. Duka Allah yana iya jarabtar bawa da wannan abu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da mu ga addu'ar da za mu in za mu shiga ban daki ko fitowa, dan a nuna ƙaunar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ذكر الله عز وجل على الكلاء. Babun da ya zo na idan mutum zai shiga ban daki ya ambaci sunan Allah. Wal katimi fil kala, haka kuma mutum ya cire zobe in zai shiga ban daki. To zobe in ya zanto akwai sunan Allah a ciki, to an hana ka shiga ban daki da shi. Kuma dama ma an hana ka rubuta sunan Allah a cikin zoben, an hana saboda akwai istikfafi, ma'ana wulaƙanta sunan Allah, baka darasta shi ba. Dan haka ya zanto a zobe in akwai sunan Allah sai a cire. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zoben sa a rubuta Allahu Muhammadu Rasulu Allah, haka aka sa Muhammadu Rasulullah. To kai ba Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kowa ya karta ya zana sunan Muhammadu Rasulullah a jikin zobensa. To ambatan Allah ba a so ya zanto akwai sunan ambatan Allah ciki, musamman in kana sa zobe a hagu. To kaga lokacin da zaka shiga zaka kama ruwa, to kuma zobe na hannu ai kazanta kenan, dole sai ka cire shi. Ko da ba ma ambatan sunan Allah zaka cire shi saboda ya zanto tsafta. In ma a dama kake sawa, in akwai ambatan Allah sai ka cire shi. Amma dai an karhanta, an haramta mutum ya sa zobe akwai sunan Allah a jiki. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا يحيى بن زكريا يعني بن أبي زائدة عن أبيه Muhsin an abihi an Khalid ibn Salama an Abdullah al-Bahi an Urwa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yadhkuru Allah azza wa jalla ala kulli ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah a duk yanayin da yake, duk yanayin da ya tsinci kansa. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا همام بن يحيى عن ابن جريج عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الكلاء وضع كاتمه. Wannan hadisi yana da rauni, amma kuma ma'anarsa mai kyau ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga ban ɗaki yana cire zobe, tunda akwai sunan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zobe bai burge shi ba ne ba. Idan ya rubuta wasiƙa za a kai wa sarakunan da ba musulmai ba, sai aka ce ma'aikin Allah, ai su wannan sarakunan in dai aka kai wasiƙa ba stamp ba za su ansa ba. To shine zobe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake, akwai mai irin wannan, akwai ba mai irin wannan ba. Kuma manzon Allah ba haka yake sa zobe ba, a haka yake sa zobensa, saboda dama stamp ne, in an buga, in an rubuta takarda sai a buga, to akan haka yake sa shi. An fahimta? To shi yasa akwai ma bambanci da irin wannan. Babu karahiyatil bawli fil muktasali, babun da ya zo na an karhanta mutum a yayi fitsari a inda yake wanka. Da ba banɗakunan da ba irin na yanzu ba ne, saboda yanzu idan aka ce da kai an karhanta mutum ya wanka a yayi fitsari a inda yake wanka, sai ka ce a'a, to ya zai yi? Ito baka fahimci abin ba. A da ɗakin ban ɗakin da ake wanka daban yake. Me yasa aka ce mishi mustahammi? Saboda hamim, hamim shine ruwan zafi tafasasshe. To mafi yawa a al'adance ana yin wanka ne da ruwan zafi. To inda ake wanka ɗin ƙasa ce laka. To idan ya zonto ana wanka, kaga da kai wanka za ta jike. Shi yasa za ga a ƙauye mu idan muka yi wanka sai mun dan matsa, saboda duk ƙura da ƙasa ta fallatso kafafuwanka, sai ka matsa kila ko sai ka fito sai ka wanke kafarka, in ba haka ba duk ya fallatse. To idan ka zo kana yin fitsari, to fitsarin da wannan ruwan zai cakudu ya riƙa ba da abin da ba daɗin ji, ba daɗin gani. To shi yasa sai aka hana, aka karhanta. Amma yanzu ku 'yan birni, mu a ƙauye da ci gaba ya zo mana akwai makuba, muna yin makuba. To in ban ɗaki akwai makuba, za ka yi fitsari, za ka yi wanka, ruwa zai malale ya tafi. Ku kuma yanzu kuna sa siminti ne, wasu suna sa tiles. To in an sa wannan babu laifi, za ka yi wanka, za ka yi fitsari a ciki, za ka yi komai, alwala ma ana yi. Ban ɗakin wani ya fi inda nake kwanciya kyau. An fahimta? To wannan kenan. Da haka na da ana magana irin wancan da na faɗa. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن أشعث ابن عبد الله عن الحسن عن عبد الله بن مغفل قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكيتي لا يبولن أحدكم في مستحمه, kada ɗayan ku je fitsari a ɗakin da yake wanka irin wanda muka faɗa. Fa inna ammatal waswasi minhu, mafi yawan cutar waswasi ana ɗaukar ta daga irin wannan gurin, shine irin wancan ban ɗaki. Qala Abu Abdullahi bin Majah, al-Imam Ibn Majah tun a lokacinsa shekara ƙarni na uku, wajen yanzu shekara 1100 da wani abu, ya ce samitu Muhammad bin Yazid ya ƙulu, samitu Ali bin Muhammad at-Tanafisi ya ƙulu, inna ma hadha fi hafira, wannan hanin ya shafi inda yake rami na wurin ƙasa. Fa ammal yawma, kaga tun a lokacin ya ce, amma a yau fala, a'a, babu wannan hanin, yana nan hukunci, zaka je kai fitsarinka kai wanka. Fa muktasalatuhum, inda suke wanka 'yan birni, aljissu siminti ne, wasaruju da kuma asaruju, mu 'yan ƙauye kenan, makuba, abin da aka sa mai makuba, ƙasa ce ake sa mata makuba, a zo a sa a yi ta bugawa haka. Wal ƙiru da kuma abin da ya shafi laka busasshiya, kamar a ce siminti. Fa idza bala, idan mutum ya fitsari, fa arsala alaihi alma'a, ya zuba ruwa, za ga ruwan yami ya kwararar da fitsarin ya tafi, fala basa bihi, wannan babu laifi, za a iya amfani da shi. Shine wanda ne bayani. Babu ma ja fil bawli qa'iman, babun da ya zo na menene hukuncin yin fitsari a tsaye. Qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Sharikun wa Hushaym wa Waqi'un an al-Amash عن أبي وائل عن حذيفة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen tarin share wasu mutane, sai ya kewaya a tsaye. To me ke hukuncin haka? Hadisi ya inganta. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن عاصم عن أبي وائل عن مغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je tarin share wasu mutane, sai ya kewaya a tsaye. قال شعبة قال عاصم يومئذ وهذا الأعمش يرويه عن أبي وائل عن حذيفة وما حفظه، فسألت عنه منصورا فحدثنيه عن أبي وائل عن حذيفة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. To a'a, mu karanta hadisin gaba ko sai a tattauna. Babu fil bawli qa'idan, babun da ya zo na yin fitsari a tsugunni. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وسويد بن سعيد وإسماعيل بن موسى السدي قالوا حدثنا شريك عن المقدام ابن شريح بن هانئ عن أبيه عن علي عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله قرمت يداتشي، من حدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بال قائما فلا تصدقه. Duk wanda ya gaya ma cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye, kakka gasgata shi. Ana ra'aituhu yabulu qa'idan, ni na gan shi yana kewayawa a tsugunne. To me ke hukuncin haka? Abinda malamai suka ce shine baya cikin muru'a. Abinda ake ce muru'a shine mutunci. Baya cikin muru'a, baya cikin kamala, baya cikin cikar musulmai mutum mai mutunci ya fitsari a tsaye. Haka malamai suka ce baya ciki. Abinda ake so idan mutum zai yi fitsari ya tsugunna, kuma ya fi karkatuwa ɓangaren hagu kamar yadda muka faɗa, kuma idan ya gama ya matse, ya karkaɗe, ya tatse sau uku, sannan ya wanke. Zai iya ɗan miƙewa ya yunƙura don rago ya fito, ko ya ɗan matsa kamar yadda muka yi bayani. Haka malamai suka ce. To yanzu ga hadisai, hadisin Qatada a wannan Mughirah bin Shu'bah da hadisin Huzaifatul Yamani, me ke hukunci? Sai suka ce eh, wannan hadisin ga kuma hadisin na Aisha, ita hadisin ta haka yake, domin ita mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, a gida take tare da shi. Al'ada mutum in zai kewaya a gida zai yi fitsari tsugunnawa yake. Su kuma hadisan su a halin kasancewa suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tafiya kuma zai iya ganin abin da ta gida ba za ta gani ba, kamar yadda ayyukansa na gida matayensa ne za su rawaito su gaya mana, ayyukansa na waje masahabbansa da suke tare da shi masu daraja da albarka su za su gaya mana. To yanzu ya za a yi kenan? Yauwa, ita abin da ta gani ta faɗa kuma haka yake, su abin da suka gani suka faɗa kuma haka yake. To kuma an ce baya cikin kamala, eh, sai aka ce malamai suka ce akwai abubuwa guda uku. Abu na farko suka ce ya hatamilu an yakuna, zai yi wannan abin ya kasance li irshadin nasi ila mubahin, a nuna mutane in tarra ila hajati dhalika fala ba'sa bihi, in ka buƙatu zuwa yin hakan babu laifi. Misali sai ka je gurin da in ba yanayin gurin kila ƙazanta da yake da shi, kila wani yanayi ne da in ka tsugunna akwai matsala, to sai ka yi a tsaye saboda yanayi. Ko kuma gurin ku na yan birni da ake yi, in ka shiga gidan abinci ko ka shiga wani guri na shaƙatawa ko wani abu, za a ga ana yi, ko da dai su ma akwai na tsugunnawa, kuma akwai wanda za a ga a tsaye ake yi. To in wannan lalura ta bayi babu sai na tsaye sai ka yi. Na biyu suka ce a'a, an yi haka ne saboda ya zanto a'a gurin da yake mai bola ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gurin da ya je bola ne. To bola kuma akwai kazanta, akwai datti, akwai abubuwa, zai wahala a ce mutum ya tsugunna ya yaya tufafinsa a wannan gurin, ba zai yiwu ba. Saboda haka suka ce dalilin yin haka kenan. Abu na uku suka ce a'a, wasu suka ce suka yi tawilin hadisi, suka ce ba haka ba ne ba, suka yi ta kakauta. Amma tawilin hadisin da aka fassara wannan din yana da rauni, wanda yana cikin sunani Daraqutni bai tabbata ba, da haka wannan ba zai ɗauki wancan fassarar ba.
Abu guda biyu, ko dai ya zanto manzo Allah sallallahu alaihi ya kadan ya nuna ya halatta in buƙata ta bayu ayi, amma in buƙata ba ta yi ba fala haraj, fala kada ayi. Na biyu, yanayin bola gurin ne yasa haka ta faru. To sannan ma ko da bolar ko buƙatar, an hana ka je kai fitsari inirtadda idan zai riƙa dawo maka fitsarin zai far, to an hana ka yi shi a tsayin. Da haka ko da a tsayin ne lalura kuma ta kama, to sai dai ka je kamar cikin bola, kaga su zai shiga, zai wahala ya ɓata ka, ko cikin yashi wanda yake mai laushi, nan ma fitsari zai shiga. Amma gurin da yake fako, dandari, dutse, marmara, tsauni, magangara, duk waɗannan in ka fitsari zai iya tartsatsi ya dawo maka, to an hana ka yi a tsaye. Kai ko a tsugunnan sai da aka yi nuna yadda za ka yi don ya gangare kada ya zo ya tafi ya ɓata jikinka, saboda hanin da hadisan da suka zo akan hani fitsari yana taɓa jikinka. An fahimta? An gane? To wannan shine. Dan haka in aka ce me hukuncin fitsari a tsaye, sai ka ce in buƙata ta kama babu laifi, amma in ba buƙata ba sai an yi ba. Ba kawai ce zaka ya halatta ka shiru, a'a, ba ka ba da amana ilimi. Amana ilimi in ka koma littafi za ka ga ba haka, ba yadda ka faɗa ka faɗa ba. So dole sai ka ce me hukuncin fitsari a tsaye, sai ka ce eh, in akwai buƙata babu laifi, ya halatta. To wannan hadisi ba, to kaga kai ya nuna ba fiƙo kake fahimta ba, kawai gundarin hadisi. Hadisi in za ka kawo shi kai kaɗai ka fahimta, ai za ka rusa addini. Akwai abin da in ka kawo shi hadisi kai ma ba za ka aiki da shi ba. To ana fahimtar sa ne bisa ga fahimta abin da malamai suka ce, bisa ga abin da malamai suka yi bayani. To akan sa ake fahimta, akan sa ake bin abu. An gane? Me ya hukuncin yin fitsari a tsaye? In hali ya kama babu laifi, in ku babu buƙata haka ba mutuncin mutum ba ne yayi, sai kai shiru, iya haka ya isa. An fahimta? Saboda ba da fatawa kar kai sauri gaggawa cewa a to ai a'a, ba haka ake ba. Hadisin da ya zo kuma malamai suka ce ko akwai hadisin ya zo ya tafi. An fahimta? Yawa, dan haka wannan shine jam'in da za a yi. قال حدثنا محمد بن مثنى، هذا الحديث ضعيف الذي نحن على سرده. قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا ابن جريج عن عبد الكريم يعني ابن أبي أمية عن نافع عن ابن عمر عن عمر قال رآني رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أبول قائما. Yace wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani ina kewayawa a tsaye. Fa qala ya Umaru la tabul qa'iman, sai ya ce sai na Umar kaka ƙara yi. Fama bultu qa'iman ba'du, ban taba ƙara yi ba a tsaye tun daga lokacin. قال حدثنا يحيى بن فضل قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عدي بن الفضل عن علي يعني بن الحكم عن أبي نضرة عن جابر بن عبد الله قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبول قائما. To wancan irin wannan kenan. Sami'tu Muhammad bin Yazid Aba Abdullah yaqulu sami'tu Ahmad ibn Abdurrahman al-Makhzumi yaqulu qala Sufyan ath-Thawri fi hadisi Aisha ana ra'aytuhu yabulu qa'idan qala ar-rajulu a'lam bi hadha minha. To ya za a yi da wannan? Nana Aisha ta ce ya ce ai namiji shi ya fi sanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi a waje sama da ita a gida take, amma da aikin gida ne to wannan kuma ita tafi sani saboda ita matarsa ce mai daraja da albarka. Qala Ahmad bin Abdurrahman wa kana min sha'ani al-arabi al-bawl qa'iman, ala tarahu fi hadisi Abdurrahman fi bin Hasana yaqulu fa'ada قعد يبول كما تبول المرأة. هذا الحديث أو هذا الأثر ضعيف جدا. Babu karahiyati masu zakar bil yamini wal istinja'i bil yamin. Babin da ya zo na an karhanta mutum ya sa hannun dama ya wanke fitsari ko ya wanke bayan gida. Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Abdul Hamid ibn Habib ibn Abi العشرين qala haddathana al-Awza'i an Yahya yani ibn Abi Kathir qala haddathani Abdullah bin Abi Qatada qala akbarani abi annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu idza bala ahadukum fala yamassa dhakarahu bi yaminihi. In ɗayan ku yana fitsari kada ya sa hannunsa na dama ya kama gabansa, wala yastaqi wala yastanji bi yaminihi, kada ya tsarki da hannun dama. Qala haddathana Abdurrahman bin Ibrahim qala haddathana Al-Walid ibn Muslim qala haddathana Al-Awza'i bi isnadihi nahwahu. Qala haddathana Ali bin Muhammadin. هذا الحديث ضعيف جدا الذي نحن على سرده. قال حدثنا الصلت بن دينار عن عقبة يعني بن صهبان قال سمعت عثمان بن عفان يقول سيدنا عثمان كينا أنا يوم kawo wannan a tarihinsa amma kuma bai tabbata ba.
Ma tagannaitu, amma kuma kasancewa bai tabbata ba, ba kuma ya kora Sayyidina Usman din haka yake. An gane da kyau? In an kawo hadisi aka ce bai tabbata ba, ba yana nufin kuma shikenan an kore aiki da hadisin ko kuma ba haka yake ba, za a yi aiki da shi kuma haka yake. Sannan kuma Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usmanu a haka suke. Sayyidina Usman ya ce mata gannaitu, ɗazu mun yi magana ba sai mun mimita ba kenan ko? Ba na yin waƙa, ba na rera waƙa, mun yi bayani a farko, don haka ba sai an maimaita ba. Wala tamannaitu, ban taɓa burin ma in waƙa ba, ba ta burge ni, ba ta dame ni ba. Wala masistu zakari bi yamini, ban kuma taɓa shafa al'aurata da hannun dama ba. منذ baya'atu biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin, tun lokacin da ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya. قال حدثنا يعقوب ابن حميد بن كاسب قال حدثنا المغيرة ابن عبد الرحمن وعبد الله بن رجاء المكي عن محمد بن عجلان عن القعقاع ابن حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استطاب أحدكم فلا يستطيب بيمينه. إن ɗayan ku zai tsarki kada ya tsarki da hannun dama, liyastanji bi shimalihi, ya sa dama ya sa hagu yayi, sai dai illa lura lalura kuma wannan kaga ba yadda zaka yi ita. Babu listin ja'i bil hijarati wan nahyi anir rawsi war rimma. Babu ne zo na an hana mutum in zai tsarki yayi da dutse, a in zai tsarkin hoge to yayi da dutse, dutse marmara duk ya halatta. Wan nahyi anir rawsi, amma an hana ai da kandilo tiroso kashin dabba, an hana ai tsarki da shi. War rimma ko kashi, shi kashin dabba wanda ya bushe an hana, kashi kuma kashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanu suka kawo mai ziyara, suka zo suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, sai suka ce ya maki Allah ka roƙon mana Allah abinci, yanayin abinci mana kaɗan, muna son Allah ya ƙara mana abinci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya masa abinci a cikin kashin dabbobi, aljanu suna samun abinci. Da haka in kaga yaro ya ɗauki kashin dabbobi sai ka ƙwace sai ka aji, kar ka bari yaron kai riƙa ɗauka yana wasa da shi. Haka kuma kashi, to musamman kashi, ko yan bunni ba lalle ba ne ba kuna da dabbobin da suke kiwo da sauransu, amma dai kashi wannan kullun sai kun ci. To idan in ka zo ka ci nama ka ci kashi, to in za ka jefar sai ka ci bismillah sai ka jefar da kashi. To aljani musulmi ne zai gani, amma in ka aje aljani arni ne zai gani, shi zai ɗauka. Kai a gurin ka kashi ne. To manzon Allah sai suna addu'a da yi, naman zai koma da tsoka, zai koma da tsoka a jiki a manne, tsoka ce zai gani. Shi in ya to zai ga tsoka ce a jikin ƙashin cikakkiya, sai ya ɗauka ya amfani da ita. An fahimta? Yawwa, haka zai gani, tsoka zai gani, kai kake ganin ƙashi amma shi tsoka zai gani. To kuma suna yin ibtidari, suna yin gaggawa. To shi yasa idan yaro ya zo ko wannan ya ɗauka sai a samu cutar aljani, Allah ya kiyaye, sai a yi ta magani a ga an warkewa saboda wannan naman da suka kawo hari. To shi yasa an kace bismillah sai ka aje, musulman aljanni zai ɗauka. An fahimta? Nama a ƙashi a gurin su nama ne, da haka a cikin su akwai wannan. To an hana ka ɗauki ƙashi ko bushashe ne ka zo kai kashi kai to wannan shi ke nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare mu. Amma mu soyayya da muke mai yanzu ƙarya ce kawai, muna faɗa ne, raini ne, isgilanci ne, ba daidai ba ne ba. Ba wanda zai je gaban sarki, yana babban sarki, yana ƙofa da kaje duk ladabin ka sai a ce sai an koya ma magana. Dan adam ne fa, mace ce ta haife shi, yana da matar da yake buƙata da ita, dare na yi zai je buƙata, yadda zaka bukaci mata ka zai, amma sai a ce sai Allah daftar da kai. In farko ma ko shiri ake yi a gidan rediyo ko gidan talabijin, in kuka zo kuka zauna, wani babba ya zauna, in ka daga hannu zaka daga su nawa ba za a baka dama ba, saboda ana ganin ka kai wuta, baka da hankali ba, har yanzu baka nuna ba. Sai wani ne in ya daga sai a bashi dama, amma kai me yasa ba? Saboda ka kai wuta. In kai mai magana ba lalle ba ne zagin su zaka yi, amma an san akwai magana da bai dace ya ji ba. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raina shi, ba ma girmama shi? Kawai sai dai mutum ya zo yana saban Allah, yana ai masoya manzon Allah, Allah ya ƙara masoya haka haka. Wani irin shi ne kana soyayya manzon Allah zaka yi wannan aikin kuma masoyi manzon Allah mai haɗa shi da wannan? Kuma wannan har yake da dama ya soki wanda yake so ya soka, kuma da sunan addini. Yaushe addini ya zama haka gara ba sa da raini? قال حدثنا محمد بن صباح قال أنبأنا سفيان بن عيينة عن ابن عجلان عن القعقاع يعني ابن حكيم عن أبي صالح سمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا لكم مثل الوالد لولد. كون سويه كينا لولده.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ni kwatankwaci na da ku kwatankwacin uba ne da ɗansa, ni ubanku ne ku ƴaƴana. Uallimukum, ina koyar da ku, ina sanar da ku. Idza ataytumul ga'ida, idza za ishara zarfun ne, duk sa'ad da duk lokacin da za ku nufatu zuwa bayan gida, fala tastaqbilul qibla, kar ku fuskanci alqibla, wala tastadbiruha, kar ku juya mata baya. Wannan duk mun yi bayanin sa. Wa amara bi salasati ahjarin, yamma ya ba da umarni ai tsarki da hoge guda uku. Wana ha anir rausi war rimma, ya hana ai da kashin dabbobi, ya hana ai da kashi. Wana ha an yastatiba ar-rajulu bi yaminihi, ya hana mutum ya tsarki da dama. Wannan ya bayani ya gabata. قال حدثنا أبو بكر يعني بن خلاد الباهلي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن زهير عن أبي إسحاق قال ليس أبو عبيدة ذكره ولكن عبد الرحمن بن أسود عن الأسود عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى الكلاء فقال ائتني بثلاثة أحجار, زومن دهوي guda uku. Fa ataituhu bi hajaraini, sai da kawo mai duwatsu guda biyu, warrausa wa rausatin, da kashin dabbobi. Fa akada alhajaraini, sai ya kama waɗannan duwatsu guda biyu amsa, wa alqar rausa, sai da kashin dabbobi. Wa qala hiya rijsun, ya ce wannan datti ne, ai kazanta, kuma ya za a tsarki da shi. قال حدثنا محمد بن صباح قال أنبانا سفيان بن عيينة قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع جميعا عن هشام بن عروة عن أبي خزيمة عن عمارة بن خزيمة عن خزيمة بن ثابت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الاستنجاء ثلاثة أحجار ليس فيها رجز أو رجيء. Za a yi tsarkin hoge da abu guda uku, amma guda uku akalla kenan, zaka iya da guda biyar, zaka iya da guda bakwai, zaka iya da guda tara. Da zaka ci abinci gurasa ne, dabino, abin da zaka ci in kai kashi ɗaya zuwa ɗaya ka gama, in kai zuwa ɗaya ka gama. Amma yanzu ka ci indomi, ka sha shayi mai kauri, ka yi kaza, duk bayan gidanka tabar tabar ba. To in ka ce da guda uku sai ma ka bata jikinka ai duk gaba. Amma da in kai zuwa ɗaya shikenan ka sallama ka gama. Amma yanzu abubuwan da kuke ci sai a hankali, to sun yawa, shi yasa sai ya zanto ba zai yiwu a ce da guda uku ba. Amma lalura ce da ma ta sa mafi yawa yanzu in ba lalurar ba za a ga an wadata, ana da ruwa da ake amfani da shi gurare da yawa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الأعمش قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن منصور والأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان قال قال له بعض المشركون مشركين wasu cikin mushrikai suka ce da shi, wa hum yastahzi'una bi, su ne mai izgilanci, sai suka ce inni ara sahibakum, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce muna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon ku, yu'allimukum kulla shay'in, yana san da ku kowane abu, hatta al-qira'a, har yadda ake tsugunawa in za a yi bayan gida. Qala ajal, ya ce haka ne. Amara na Allah nastanji alqibla, Allah nastaqbil alqibla, manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce mu kan mu fuskanci alqibla, wala nastanji bi aymanina, kada kuma mu tsarki da dama, wala naktafi biduni salasati ahjarin, kada mu je mu isu wajen tsarkin hoge da dutsen da bai kai guda uku ba, aƙalla uku. Laisa fiya raji'un, kuma a ciki banda kashi, banda kashin dabbobi, raji'un kashin dabbobi, wala azmun kashi. Babu nahi an istiqbalil qiblati bil ga'idi wal bawli. قال حدثنا محمد بن رمح المصري قال أنبنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي الحبيب أنه سمع عبد الله بن حارث بن جزء الزبيدي يقول أنا أول من سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, نيني فرقون wanda ji manzo Allah sai yana cewa la yabulanna ahadukum mustaqbila alqibla, kada ɗayan ku ya fitsari na fuskanta alqibla. Wa ana awwalu man haddatha an-nasa bidhalika, ni na fara gaya mutane wannan. قال حدثنا أبو طاهر أحمد بن عمرو بن سرح قال أنبانا عبد الله بن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد أنه سمع أبا أيوب الأنصاري يقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يستقبل الذي يذهب إلى القائد القبلة وقال شرقوا أو غربوا. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد عن سليمان بن بلال قال حدثني عمرو بن يحيى المازني عن أبي زيد مولى التغلبيين عن معقل بن أبي معقل الأسدي وقد صهب النبي صلى الله عليه وسلم قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلتين بقائد أو ببول. هذا الحديث ضعيف. قال حدثنا العباس بن الوليد الدمشقي قال حدثنا مروان ابن محمد قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر ابن عبد الله قال حدثني أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أنه شهد على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن نستقبل القبلة بقائد أو ببول. قال أبو الحسن بن سلمة وحدثناه أمير بن مرداس الدونقي قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم أبو يحيى البصري قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن أشرب قائما. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana in sha abin sha a tsaye, wa an abula mustaqbil alqibla, ko in fitsari ina fuskanta alqibla. Amma magana shan abin sha a tsaye karahatu tanzihi ne, ba haramun ba ne ba. Zaka sha abu a tsaye ba laifi ba ne ba, ka sha a tsaye ko ka sha a zaune. An karanta ne wai saboda ko kana sauri kaka kware ko kai wani abu, da haka ba laifi ba ne in ka sha a tsaye. An gane? Idan muka zo bayani akan abubuwan sha da hukuncin yadda ake shan abin sha, to za mu magana insha Allah. Babu arrukusatu fi zalika fil kanifi wa ibahatihi duna sahari. Babun da ya zo na to ya halatta za a iya amfani da shi a ina? Za a iya amfani da shi a za ka iya kallon gabas a inda yake guri ne mai gini. An gane? Inda yake gini ne wannan za ka iya kallon mutane, za ka iya kallon alƙibla ko ka juya mata, babu laifi.
Za iya samun hadisan Ibn Lahi'a sahihai kenan.
Eh, ala mazhabina ba, wala yujadu ala mazhabi gairina. Haka ne? Yawa. A hadisan Abdullahi bin Lahi'a ala ma zahabtu ilai, akwai hadisan da suke sun inganta wa qabla al-iktilat wa qabla al-ihtiraq, wa amma ba'da ihtiraqi kutubihi wa ba'da iktilatihi fala. Wa amma nahnu fa naqulu inna ahadith Abi Hurairah aw Abi Ibn Lahi'a, Abdullah bin Lahi'a, التي رويت عنه قبل الاختلاط وقبل الاحتراق فلا بأس عندنا عند مذهبنا، وأما عند مذهب غيرنا فلا يؤخذ بحديث عبد الله بن لهيعة، وهذا من قوله ومن بعد، لكن شددوا على هذه المسألة والله المستعان ولا ربا سواه. قال حدثنا هشام بن أما ba haka ba ne ba? Eh, kun tsananta.
Allah ya saka da
Ba ku da dalili. Eh, shi ma Malam Alƙasim Hotoro kun dai tsananta haka, shi ma Sayyidi Imran. Amma Abu Ishaq al-Huwaini muni ina mazhabinsa al-Athari hafizahullah.
Amma kuma shi ma ba wani abu ya tafi ba.
Eh, amma yana daga wasu hadisan.
Kawai tara tara tarkizi ya dan kawo abin da
To da ya tarkizin, malami ne shi kuma malami ne? To yayi tarkizi, kai kuma yanzu kana tarkizi a kansa.
Ai wa'anda suke almutaqaddim ne suka yi tarkizi akan sa.
Ito ai shine ku a gurin ku.
Wanda suka sauka din iya abadila suka ce.
To ai shine muka tafi akai.
Su ma din kuma abadila akwai magana.
A babu wata magana. Mu ai shi yasa muka ce shine adalci inda mazhabina, an gane abin da muka tafi akai kenan. Amma inda mazhabi gairina kamar kai din.
Allah ya saka da.
Yawa, wa man wafaqa ka ko wa man wafaqa ku, to ku a gurin ku kenan. Amma Abdullahi bin Lahi'a ana kafa hujja da hadisansa. A hadisin da ake sa dan yatsa wannan a wajen alwala a gurguza, hadisin Abdullahi bin Lahi'a ne. Shi yasa al-Imam al-Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi da ya kawo, ai ya kawo hadisin Abdullahi bin Lahi'a. Alal aqalla kace hadisin sa hasani, saboda Abdullahi babban bawan Allah ne, babban malami ne. Muka ce akwai lokacin da aka yi manyan mutane za su je aikin haji ba dan komai dan su ga Abdullahi bin Lahi'a. Da haka inda na wa inda man wafaqana wa inda madhhabina anna ahadisuhu allati rawiyat anhu al-abadila qabla iktilati wa qabla al-ihtiraq Fa maqbulun. Amma ba'du fala idan. Wa amma inda man kalafana wa inda madhhabi ghairina idan min qablu wa min ba'du.
نعم.
قال هذا هو صحيح. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الحميد بن حبيب قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن سعيد الأنصاري قال حدثنا أبو بكر بن خلاد ومحمد بن يحيى قال حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا يحيى بن سعيد أن محمد بن يحيى بن حبان أخبره أن عمه واسع بن حبان أخبره أن عبد الله بن عمر قال يقول أناس إذا قعدت للغائر فلا تستقبل القبلة. An ce in ka zo na bayan gida kakka fuskanci alƙibla. Walaqad zahartu zata yaumin, wata rana ba da manufa ba, ba da ina sana ba, wani abu ya kai ni na hau saman ɗaki, zahar baitina, saman ɗakin mu, fara aitu rasulullah sallallahu sai na ga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya albarka kansa fa, iya kansa. Ka san ka kalli kan mutum za ga ina yake kallo. Fa qa'idan ala labinataini, yana zaune a ɓangaren tsakanin tubala guda biyu, mustaqbil baitul maqdis. Hadha hadisun Yazid bin Harun. Dan haka kaga wannan babu laifi kenan. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن عيسى الحناط عن نافع عن ابن عمر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في كنفه. ناغا manzo Allah sallallahu alaihi wasallam في كنفه a ban ɗakin sa mustaqbil al-qibla. Hadha al-hadith da'ifun jiddan. Qala Isa fa qultu zalika lish-Sha'bi, sai nace da Sha'bi. Fa qala sadaqa Ibn Umar. Nace to wannan ga wannan hadisin ya ce an hana a guri kaza, wannan ya ce an hana a guri kaza. Sai ya ce eh, sadaqa Ibn Umar wa sadaqa Abu Huraira. Abdullahi dan Umar yayi gaskiya, Abu Huraira yayi gaskiya. Amma qauli Abi Huraira, magana Abu Huraira, fa qala fi sahara'i, ana magana a fili, wurin da yake fili ba za a yi ba, wannan mun faɗa. La yastaqbilu alqibla, ba za a kalli alqibla ba, wala yastadbirha, ba za a juya mata baya ba. Wa amma qauli Ibn Umar, amma magana sayyidina Abdullahi dan Umar, fa innan kanifa laysa fihi qibla, ai ban daki da aka kewaye shi aka gine babu laifi. Istaqbil fihi haisu shi ita, ka kalli inda ka so a ban daki babu laifi. Wannan malamai sun yi maganganu akai. قال أبو الحسن بن سلمة قال حدثنا وحدثنا أبو حاتم قال حدثنا عبيد الله بن موسى فذكر نحوه. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد. هذا الحديث الضعيف الذي نحن على سرده. قال حدثنا وكيع عن حماد بن سلمة عن خالد الحذاء عن خالد بن أبي الثلت عن العراقي يعني بن مالك عن عائشة رضي الله عنها قالت ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم قوم يكرهون أن يستقبلوا بفروجهم قبلة. Wai aka ambata cewa ga wasu mutane ba sa son kallon alƙibla da al'aurarsu. Faqala urahum qad fa'aluha istaqbilu bi maqadati alqibla. Ina ganin za su aikata haka, kawai ku tsugunna ku kalli gabas za ku. Qala Abu Hasan القطان حدثنا يحيى بن عبيد حدثنا عبد العزيز بن مغيرة عن خالد الحذاء عن خالد عن أبي سلت مثله. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب يعني بن جرير قال وحدثنا أبي قال سمعت محمد بن إسحاق عن أبان بن صالح عن مجاهد بن جبر عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة ببول فرأيته قبل أن يقبض بآم يستقبلها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To wannan sai a ce karan fari an hana, daga baya kafin ya bar duniya da shekara ɗaya sai na gaina kallo. Ana nufin me? Idan a ban ɗaki ne kai ko a fili ne, in dai ka suturtu da wata bishiya ko wani tarin abu, an gane, to wannan babu laifi. Saboda dai ya zanto kada a alƙibla, abin da na faɗa a karatun ranar Lahadi zan maimaita shi yanzu. Pakistan mafi yawa mazhabin su a Hanaf ne su. Da haka yanzu misali malamin nan miƙa kafar da ya ce kafa guda biyu ya kalli gabas, to in a Pakistan ne wani sai ya tambare shi ba, saboda suna kaddara alƙibla, suna ba ta muhimmanci. Laifi ne babba in kana Pakistan ka kalli kai haka kafafun ka haka ka miƙar da su ka kalli gabas, wani sai ma hukunci. Wannan fa ba ma a masallaci ba, ko a ɗakin ka Kai su tsarin yadda suke kwanciya ma ba zai taɓa yiwa ka harba gabas ba. Ginin kansu da tsarin wurin kwanciyar su ma sai ma an tsara ma, ba ma inda zaka je ka kalla saboda tsabar abu alaiha bin nawajizi. In dai a Pakistan ne, saboda Hanaf ne su, ba za ka sa kafafunka ka kalli gabas ba. Wannan ba a sallah ba, ba a zaune ba zai yiwu ba, saboda wai martaba alƙibla. Alƙibla tana da daraja. To kawo su wannan hadisin, ai kai ma ka sani ba zai taɓa yiwuwa su a ka miƙa ƙafa ka kalli gabas ba, saboda tana da daraja, tana da martaba, tana da kima, ba zai yiwu kai haka ba. An fahimta? To wannan ana nuna maka muhimmanta in aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu, ana kimanta abun, ana muhimmanta. Amma kana shariki, kana cin tsire, kana cin ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan raini kenan. Ba cikin mutunci ba, cikin daraja ba, cikin kawai kana magana manzo Allah ba magana jarida bace ba ne. Babu listibra'i ba'da al-bawli, babu da ya zo na mutun ya wanke fita fes bayan yayi fitsari. Qala, ko da dai hadisin da'ifi ne. Qala haddathana Ali bin Muhammadin qala haddathana Waqi'un qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Zam'a ibn Salih an Isa bin Yazid bin Yazdad al-Yamani an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza bala ahadukum falyantur, in ɗayan ku zai fitsari ya matse ya matse sau uku. ذكره ثلاث مرات. قال أبو الحسن بن سلمة حدثنا علي بن عبد العزيز حدثنا أبو نعيم حدثنا زمعة فذكر نحوه. Babu man bala wa lam yamassa ma'an, wai wanda ya fitsari bai shafi ruwa ba, wa in kana fi sanadihi da'afun. Qala haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba qala haddathana Abu Usama an Abdullah bin Yahya at-Tawam an ibn Abi Mulaika an ummihi an Aisha radhiyallahu anha qalat in dalaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yabul, wai ma'aiki ya fita yana kewayawa, fattaba'ahu Umaru bima'in, sai na Umar ya bishi da ruwa, faqala ma hadha ya Umaru, ya ce wannan fa ya Umar. Qala ma'un, ya ce ruwa na kauma. Qala ma umirtu kullama bultu an atawadda, a to ai ba umarce ni cewa duk lokacin da nake waya in yi in yi alwala ba. Walau fa'altu lakana sunna, da na aikata haka da ya zama sunna. To a nan hadisin yana da rauni. Idan sai a ce Sayyidina Umar inda ya inganta ya kai wa manzo Allah sallallahu ruwa ne da nufin yayi alwala, ruwan mai yawa ne, shi yasa manzo Allah sallallahu ya faɗa haka. In ba haka zaka ce a ya za a yi a kai wa manzo Allah sallallahu ruwa kuma ya ki amfani da shi. Sannan hukunci na biyu, ko da yana da rauni hadisin, sai a ce ashe abin da Bahaushe, abin da wasu suke yi in a karan kansu suna yi ne don su zauna cikin tsarki, babu laifi. Amma in suna yi ne da sunan addini, to akwai tsanantawa. Me shi shine a ce duk lokacin da ka je kai fitsari, in kai tsarki sai ka zo kai me alwala, ai akwai tsanantawa. Amma in kana yi ne kai baka da yawan fitsari kuma kana yi ne dan ka zauna cikin tsarki, to wannan yayi. Kamar yadda shi al'adar Bahaushe, a wajen Bahaushe fitsarinsa ko ya ji shi ko bai ji shi ba, in zai sallah shi fitsari ya zo mai, wannan ba addini ba ne. Bahaushe ne al'adarsa in dai zai lokacin sallah sai ya je ya za ka kama ruwa ne ko shi kama ruwansa in ba fitsari ya matse shi ba sai lokacin sallah. Shi yana ɗaukar kaman ma in baka je ka kama ruwan ba kamar alwala bata cika ba. Ita alwala daban, shi kama ruwan daban. Shi kama ruwa buƙata ce in ta zo maka. Ita kuma alwala ana yin ta ne lokacin da aka ibada, ko in kana so ka zauna cikin tsarki sai ka yi ta. Da haka ba dole ba ne sai ka sadar da kama ruwa da me da alwala. Na'am.
Lizalati shakki.
Lizalati shakki shi yasa aka yi? A shi yasa Bahaushe yake yi? Eh, saboda a wai shi kama ruwan? Eh, to zai yi. A'a, da ma ban ce laifi ba ne ba. Ni kawai cewa ne baya cikin addini, kada mutum ya ɗauka wannan addini. An fahimta?
Malam, lokaci ya
Saboda a cika. A'a, ai kuma an ma kusa gama an ma kusa rufe karatun gaba ɗaya ko. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu.